Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan course na website design and development. Ga abubuwan da za mu yi a lesson 20. Akwai objects, under object muna da object declaration, getting item from an object, adding item to an object, removing item from an object, sannan kuma da nesting an object. Sai kuma loops. Under loops muna da for loops, akwai while loop, sannan kuma da do while loop. Ana aiki da object ne wajen ajiye kayayyaki na cikin programming. Wataƙila za ka iya sa wani code, za ka iya sa wani function, za ka iya saka variable ko wani string ko array ma, ko kuma shi kan shi object ɗin a cikin object. Sannan kuma da biodata da kuma dai wasu information da kake so ka adana su, za ka iya sa su a cikin object sai ka storing ɗinsu. Kamar yadda za ku gani, gashi nan farko. Na farko object yana da key and value. Shi key ɗin nan, kamar yadda za ku gani nan, gashi nan name, to shi ne wanda yake holding ɗin value ɗin gaba. Misali nan gashi nan mun sa name, sai kuma value ɗin shi ya bada Musa. Nan gashi nan key ɗin shi age, sai kuma value ɗin shi ne 79. Sannan ga key nan na gender, sai kuma value ɗin na male. To haka za ka iya sa misali ko function ko variable, za ka iya bashi suna a ciki, sai ka rubuta code ɗinka a ciki, ka storing ɗin shi domin accessing ɗin shi daga baya. Shi object declaration shine yadda za ka ƙirƙiri object ɗin. Na farko za ka fara creating na variable. Idan ka yi declaring na variable, kamar misali na sa my object, to sai ka creating na object. To wannan ka yi declare na object kenan, shine object declaration. Wannan empty object ne, amma dai already variable ne zai nuna cewa wannan na object ne kenan. Idan muka ga dama za mu iya ƙara mai value ko kuma mu yi creating ɗin wani a ƙasa. Kamar misali my second object, zan iya storing ɗin datoci a ciki kamar na biodata na mutum. Misali na sa name, wannan na suna kenan, sai mu sa value ɗin kamar Ibrahim. Idan kuka kula za ku ga nan key ɗin nan da kai baka sa shi a cikin wani single quote ko double quote ba, to amma a gaban shi akwai colon. To bayan ka yi colon sai ka space, sai ka sa mai value. Kun ga wannan name ɗin ya zama key kenan, shi kuma wannan Ibrahim ɗin ya zama value kenan. To bayan nan kuma sai ka sa comma, sannan sai kuma yin space. Comma ce take separating ɗin, tana nufin wannan na farko ne, wannan na biyu ne, har zuwa iya inda za ka tsaya. Misali nan na kuma sa key na age, sai na colon, sai na sa kamar 87. Nan ita number ce, bani da buƙata sai na sa ta a cikin single quote ko double quote, amma in ka ga dama za ka iya sa, baka da matsala. Sai na kuma sa gender, sai na sa nan male. Idan na mace ne za ka iya sa female a ciki. To yanzu bara mu yi running ɗin shi a console mu ga. Sai na sa my second object. Idan na yi running, kun ga ya bani gashi nan name Ibrahim, age 87, sannan kuma gender ya zama male. Idan kuma za mu yi running ɗin na farko, na cire wannan two ɗin ya zama my object, kuma shi ya bamu empty object kenan. To wannan shine yadda ake declaration na object. A wannan kuma za ku ga yadda za ku samo item daga cikin object. Kamar yanzu nan gashi nan wannan my object, maybe zan iya canza mai suna na sa mai kamar my data. To nan gashi nan akwai suna na name Ibrahim, sannan akwai na age 87, sannan kuma gender male. To misali kamar idan ina son iya zallar suna, sai na ce my data, sai na ce dot name. Idan na yi running, kun ga ya bani Ibrahim. Zan iya cewa dot age, dukkanin irin abin da nake so kawai sai na sa dot, sai kuma na rubuta sunan key ɗin. Tunda already name shine key, sannan age ita ma key ce, sai gender ma ita ma key ce. Idan na sa dot age, kun ga ya bani 87 a cikin console.
Sai na sa dot gender. Kun ga ya bani male. To bayan wannan dot notation ɗin, akwai kuma na angle bracket. Wanda idan ba ku manta ba, a baya ma mun yi makamancin wannan. Zan kuma goge wannan dot ɗin, sai na sa my data, sai na angle bracket. Amma idan ba ku manta ba, mun ce za ka mai da shi ne string, ba za ka sa shi a tsure yadda yake ba. Misali kamar yanzu name ɗin nan, sai na sa name. Idan na yi running, kun ga ya bani Ibrahim a ciki. Sai na saka age. Idan na yi running, kun ga ya bani 87 dai still kamar na dot notation. Sai na sa gender. Idan na yi running, kun ga ya bani male. Amma inda zan cire wannan quote ɗin, sai na sa tsura abin kamar gender misali. Idan na yi running, kun ga ya ce min error, gender is not defined, saboda ai kamar babu ita kenan, saboda wannan ba dot notation ba ne. Da dot notation ne, to shine zai gane cewa eh, to wannan abun na object ne, bari a duba a ga akwai irin wannan. Amma wannan a cikin angle bracket ne, to dole shi ƙa'idar shi sai ka mai da abu string sannan zai iya accessing ɗin shi. A wannan kuma za ku ga yadda za ku ƙara item a cikin object. Idan za ka ƙara item a cikin object, za ka fara sa sunan object ɗinka kamar wannan variable ɗin, sai ka sa my data, sannan sai ka yi dot key. Abin da nake nufi da dot key ɗin, sunan item ɗin da kake so ka samar daga ciki. Misali kamar nan kuma akwai name, to misali za a iya samar da age da sauransu. To wannan sai ka yi misali kamar my data dot age, sannan sai ka yi space, sai ka sa equal sign, assignment operator kenan, sannan sai ka rubuta value ɗin da kake so. To kana yin wannan, JavaScript za ta ƙara wannan item ɗin a cikin wannan object ɗin. Misali kamar yanzu wannan gashi nan my data iya name ne a ciki. To zan iya zuwa yanzu, bari na fara ma console log ɗin shi. Idan na ce my data ne running, kuma iya item ɗaya ne a cikin, gashi nan name da Ali. To sai na zo ina so na ƙara kamar na age, sai na ce my data, sai na ce dot, sai na ce age, sai na space, sai na sa assignment operator. Misali zan iya sa kamar 27. Yanzu idan na yi running, kun ga age ta ƙaru a ciki 27. Zan iya ƙara wani item ɗin ma, na kuma sa my data dot gender, sai na space. Kun ga wannan na string ne. Misali zan iya sa male. Idan na yi running, kuma gashi nan, nan ga name, ga age, sannan kuma ga gender. To haka ma za ka iya canza sunan ma. Yanzu sai na ce my data dot name, zan iya sa kamar Sadiya. Bara na yi running ku ga abin da zai bamu. Kun gani, maimakon ya ƙara mana, sai kuma ta duba ta ga ai kuma akwai name a ciki. To kawai sai ya redeclare ɗin wannan name ɗin, sai ya sa mana Sadiya kenan a kai. To yanzu nan za mu iya canza nan gurin sai ya zama female. Kun ga yanzu ya zama kamar data ta mace kenan. Nan ga Sadiya 27, gender kuma female. To wannan shine dai yadda za ka ƙara item a cikin object. A wannan kuma za ku ga yadda za ku cire item daga cikin object. Na farko bara na fara yin console log na wannan object ɗin, na sa my data. Idan muka yi running, kun ga akwai name, akwai age, akwai height, sannan kuma da favorite. To misali kamar idan ina so na cire kamar wannan favorite ɗin, sai na zo daga nan, sai na fara sa delete, na delete kenan, sai na space, sai na ce my data, sai na accessing ɗin abin da nake so na cire, sai na ce dot favorite. Yanzu idan na yi running, kun ga muna da name, age, ga height, kuma favorite ɗin ya fita kenan. Yanzu zan iya cire kuma wannan height ɗin, sai na ce dot height. Kun gani name, age, ga kuma favorite, amma height ɗin ta fita kenan. To idan kana son cirewa, sai ka yi ta sa delete my data dot height, delete my data dot favorite, delete my data dot name. Duk da ya danganta da abin da kake so ka cire. Sai ka sa delete, sannan sai ka space, sannan sai ka accessing ɗin item ɗin da kake so ka cire daga ciki.
A wannan kuma za ku ga yadda za ku yi nesting na objects. Nan gashi nan za ku gani a ciki akwai key na name, sannan ga value ɗin shi na suna Ali, sai kuma hobbies. To sannan gashi nan shi aka yi nesting, gashi nan object ne aka sa A, B, sannan kuma ga C, sai kuma a ƙarshe ga gender na, sai aka sa male. Amma wani lokacin za ka ga items ɗin da za ka sa a cikin object ɗinka suna da yawa. To maimakon a ce ka sa su kamar lambatsau haka, ko kuma ya zama na cewa ba su da daɗin karantuwa kamar wannan, to akwai formatting da ake yi na rubuta object ɗin. Kamar yanzu nan zan zo nan gurin, sai na taɓa wajen bayan wannan name ɗin nan, sai na taɓa enter. Na sauko da ita kenan. Sai na zo bayan hobbies ɗin nan, na goge wannan space ɗin, amma na tabbatar da cewa ban goge wannan kuma ba, sai na kuma yin enter. Sai na kuma zuwa bayan wannan gender ɗin nan, sai na kuma goge, amma ba zan goge wannan kuma ba tunda ita ce separator, sai na kuma yin enter. Sai na kuma zuwa wajen wannan na ƙarshen, sai na enter. Yanzu kun ga ya fi daɗin kallo da karantuwa ma kenan. Kuma nan ga name, sannan ga hobbies, sai kuma ga gender kenan. Yanzu bara na yi running ɗin shi a cikin console ku ga yadda zai bamu. Idan na sa my data na yi running, kuma already cikin console ɗin ma kamar haka ya zo. Kuma ga name, ga hobbies, sannan kuma ga gender. Shi ma ɗin na cikin hobbies ɗin za ka iya yin formatting ɗin shi kamar yadda ka yi wa na wajen. Na kuma taɓa haka saboda ya fi daɗin karantuwa. Kuma nan gashi nan, nan ga name, to wannan kuma ga hobbies, kana gani ka san shi ma object ne, ga items ɗin shi nan, sannan kuma ga gender ita kuma daban take. Still in muka yi running za ku ga duk abu ɗaya yake bamu. To yanzu idan ina so na accessing ɗin wannan name ɗin, sai na zo nan gaba na sa my data dot name, zai bani Ali, gashi nan a cikin console. Idan ina son gender nan ita ma, zan sa dot gender, kuma ya bani male, gashi nan. Idan kuma ina son ganin hobbies, sai na sa dot hobbies, kun ga ya bani object ɗin. To still idan ina son na ga hobbies A ko kuma hobbies B ko kuma C, sai na ƙara dot hobbies dot A, kun ga ya bani reading. Idan na sa dot hobbies dot B, kun ga ya bani football. Idan na sa dot hobbies dot C, kun ga ya bani cinema. Sannan za ka iya using angle bracket shi ma ka accessing ɗin shi. Bara mu fara gwadawa ma, sai na goge wannan. Tunda already kun san yadda za mu samu wani suna da sauransu, amma bari mu ƙara na sa nan name. Kun ga ya bani Ali a cikin console. Sai na sa gender, gashi nan ya bani male a cikin console. Sai na sa hobbies, gashi nan ya bani. To bayan nan kuma idan ina son accessing ɗin kamar hobbies A ko B ko C, sai na kuma zuwa gaba, zan iya sa dot notation. Misali yanzu ne dot A, kun ga ya bani reading har zuwa dot C. To amma idan bana son wannan, zan iya kuma sa angle bracket ɗin, sai ne single quote ko double quote, sai ne A. Kun ga still da yana nan a reading ɗin shi. Sai na zo nan na sa B, kun ga ya bani football. Sai na sa C, kun ga ya bani cinema. Sannan bayan nan kuma in na ga dama zan iya goge wani hobbies daga ciki ko kuma na ƙara wani hobbies ɗin a ciki. Misali kamar yanzu idan ina so na ƙara hobbies, sai na zo nan, sai na ce my data, sai na ce dot hobbies, sai na ce dot d, sai na sa equal to. Zan iya rubuta da abin da nake so, misali kamar transportation, ko na barshi a transport kawai. Yanzu idan na yi accessing ɗin hobbies, bara ku gani. Kun ga ya saka mun A, gashi nan reading, B football, C cinema, D transport. Sannan zan iya goge kuma wani item ɗin na cikin hobbies shi ma. Yanzu idan na ce kamar dot hobbies dot A, sai kuma na dawo nan baya sai na sa delete. Idan na yi space, to idan na yi running, kuma already dama mun cire transportation, ya zama na babu A kenan, sai dai B da kuma C. Sannan shi kanshi hobbies ɗin ma za ka iya cire shi gaba ɗaya. Idan na yi running, kun ga undefined, babu shi. To amma abin da ya sa muka ga undefined ɗin nan saboda ba my data ɗin muka yi console log ba. Yanzu idan na cire wannan hobbies ɗin, Na yi running, kun ga ya zama sai iya name da gender saboda na yi deleting ɗin hobbies ɗin. Amma idan na cire wannan delete ɗin kuma, idan na yi running, kun ga ya dawo da name da hobbies, sannan kuma ga gender. To wannan shine da yadda ake aiki da object da nesting ɗin shi da adding da kuma removing. Loops shine yadda za ka yi iterating ɗin code. Abin da ake nufi, yadda za ka haɗa wani code ta yadda za ka sa shi ta maimaituwa ya ta maimaituwa yayin da wani condition ya kasance, har sai wannan condition ɗin ya zo inda ka saita shi, sannan wannan code ɗin zai tsaya. Kamar yadda za ku ga example na farko, muna da regular loops wanda aka fi aiki da su a cikin JavaScript. Gashi nan akwai wannan na farko for loop gashi nan, sannan kuma akwai while loop, sannan kuma akwai do while loop. Shi wannan for loop ɗin shine wanda za ka sa code ɗin, gashi nan kuna gani ci aka sa nan for, sai kuma nan aka ƙirƙiri variable na i. Za ka iya sa kowane suna a wajen i ɗin nan tunda variable ne, sai ka initializing ɗin value ɗin shi to zero, sannan nan sai ka sa i is less than 5, sannan sai nan ka sa i is plus plus. Shi wannan i plus plus ɗin shine na increment kenan. Sannan na tsakiyar nan da aka sa i is less than 5, to in dai i ya kasance a ƙasa da 5, ga abin da zai rinƙa yi a cikin console, ya rinƙa console.log i. Nan za ka iya sa misali ya rinƙa printing ɗin wani message a cikin screen ko ya rinƙa yin wani aiki misali a cikin website ɗinka. To amma maimakon wannan za mu sa console.log ya ta nuna mana value ɗin i. To amma wannan na ƙarshen shine increment kenan. Abin da yake nufi, to i ɗin nan a duk yayin da aka yi running ɗin code sau ɗaya misali, sai a ƙara mata ɗaya, a kuma yin running, misali yana 1 ko kuma yana 0, sai ya zama 1, sai ya zama 2, sai ya zama 3, daga nan yana zama 4, yana zuwa zai zama 5 ɗin nan, to sai code ɗinka ya tsaya saboda a nan tsakiya an ce i ɗin ya kasance ƙasa da 5. Amma idan baka sa wannan i plus plus ɗin nan ba, to sai code ɗinka ya zama da cewa zai ta running forever saboda baka bashi wani increment ba. To idan kuma ka sa irin wannan code ya ta running forever misali, tunda bashi da limit na tsaya, to wannan zai iya breaking ɗin system ɗinka. Shi yasa dole mutum sai ya kula a wajen loop ɗin nan. Sai na biyu gashi nan, nan an sa while loop. To shi ma kun ga an yi initializing ɗin value na i a waje, an sa i is equal to 0, sai nan aka ce while, kun ga kamar na maganar Turanci ne ma misali, while i is less than 5, idan i ya kasance a ƙasa da 5, to a ta wannan console.log i, sai a tabbatar da shi. Misali a wajen console.log ɗin nan zaka iya sa wani code ɗin ya rinƙa running ko printing ko running ɗin function ko motsa wani abu. To bayan yana console.log na i ɗin nan, to amma kuma a ta ƙarawa i value, sai zamana cewa idan ya yi running sau ɗaya sai i ya ƙaru har sai ya kai kusa da 5, ya kai huɗu kenan. To daga nan kuma yana zuwa 5, to kawai sai ya dakata da wannan abu. Amma idan ba haka ba, baka sa wannan i plus plus ɗin ba, sai zamana cewa code ɗinka zai ta running forever, sai ya breaking ɗin system ɗinka. Wannan dole mutum sai ya kula. Sai kuma na ƙarshe gashi nan do while loop. Shi kuma ɗan bambancin su kaɗan ne da while loop da kuma do while loop. Shi abin da ake nufi da wannan do while loop ɗin, a duk kowane irin condition, ko da a ce condition ɗinka ya zamanto false, to dole na farko sai an yi ɗan running ɗin code ɗin nan sau ɗaya kafin kuma a je a duba yanayin condition ɗin na i ɗin daidai ne ko ba daidai ba ne ba tukunna. Amma wannan shi ya fara duba cewa eh, ya kamata a yi running, sannan sai ya running a while loop. Amma shi kuma a do while loop, ko da ba daidai ba ne ba, sai ya yi running ɗin wannan code ɗin naka, sannan kuma sai ya duba ya ce ya cancanta a ci gaba da running ko kuma a barshi. To wannan dai shine dai bambance-bambancen su. Shi for loop shine wanda za ka yi iterating ɗin code ba tare da ka yi initializing ɗin value na variable a waje ba, ko misali na ce value na i a waje ba. Shine wanda za ka haɗe da variable ɗinka, sannan kuma da condition ɗinka da kuma increment ɗinka a cikin parenthesis guda, sannan kuma sai kai block guda wanda za a yi running ɗin code ɗin abin da kake so. Na farko idan za ka rubuta for loop, za ka fara da for, sai kai space, sannan sai ka rubuta parenthesis. To a ciki za ka iya aiki da variable na let ko kuma const da sauransu dai, amma yawanci an fi saka variable ko kuma let. Yanzu zan fara sa var, sai ne space, zan iya sa u ko y ko kuma wani sunan variable da nake so, amma zan saka i saboda ya fi daɗin misali. Sai ne is equal to, zan iya sa 1 ko wata number ko wani abu, amma zan fara da 0, sai na sa semicolon, sannan sai ne space, sai kuma na rubuta condition ɗina when i is less than, zan iya sa kamar less than 10, sai na kuma sa semicolon, zan iya sa less than 9 ko less than 100 ma, ya danganta da abin da nake so. Sai na kuma yin space, sannan sai na increment, sai na ce plus plus. Wannan increment ɗin yana da matuƙar amfani.
In dai ka manta ba ka yi shi ba wani lokacin a cikin code, to zai iya breaking ɗin system ɗinka, ko kuma ka ga shi kanshi application ɗin ya ƙame, ko kuma wayarka ma ka ga ta ƙame wani lokacin. Saboda wannan program ne is so sensitive, ba kamar ragowar application ba ne ba. Sai na fito ne space, sai na sa parenthesis. Zan iya cewa console.log. Yanzu bari na ce ai mana printing value na i. Idan na danna run, kun ga yadda ya bani, ya fara tun daga 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Abin da ya sa ya bamu 9 bai bamu 10 ba, idan kun kula ai value ɗin i ɗinmu daga 0 ya fara. To sai muka ce kuma is less than 10, to shi yasa ya fara bamu tun daga value na 0 har zuwa 9. Idan muka mai da shi wannan gurin, sai muka yi running, za ku ga ya fara daga 1, 2, gashi nan har zuwa 9. Idan muka fara kamar daga 7, kun ga ya bamu 7, 8, 9, saboda dole dai ba zai kai 10 ba, saboda mun ce ai ya kasance ƙasa da 10. Yanzu zan mai da shi 0, sai na kuma running, kun ga ya bamu. Yanzu bara mu gwada yin iteration a cikin array ku gani. Bari na fara creating ɗin array nan a sama. Sai na ce var my array, sai na space. Zan fara initializing na array. Zan iya saka values iri-iri. Na sa kamar hi, nan na sa Musa, nan kuma kamar na sa 87, nan na sa 100. To idan ina so na printing ɗin values ɗin na wannan array ɗin, to zan iya yin aiki da wannan for loop ɗin. Shine ma'ana iteration kenan through code. Yanzu zan zo nan gurin ƙasa, sai na ce gashi nan for var I is equal to 0, sai na zo nan gurin maimakon wannan 10 ɗin nan, sai na ce when I is less than, to nan gurin ba number zan sa ba, sai na ce my array dot length. Idan ba ku manta ba, wannan dot length ɗin yana returning ɗin numeric value ne. Yanzu zai sa mana number na adadin wannan. Idan kuka ƙirga za ku ga 1, 2, 3, 4. Sannan kuma sai na ce i plus plus. To a nan gurin idan na zo ina so na printing, zan iya cewa misali ya running a haka. Kun ga ya bamu 0, 1, 2, 3. Kun ga ya bamu dai ƙwaya huɗu adadin items ɗin da ke cikin array ɗin nan. To idan ina so na printing ɗin kowane item a cikin console, sai na zo nan gurin na saka my array. Kun san yadda ake accessing ɗin values na array, sai ka sa angle bracket. Idan misali yanzu na sa kamar 0, zai ta bani hi hi ne har guri huɗu. Kun ga ya bani hi hi, ga ta nan. Amma idan ba ku manta ba, shi kuma wannan i ɗin nan yadda yake fitar da values zai fara ne daga 0 har zuwa inda ya tsaya. To nan gurin kawai idan muna son printing ɗin kowane item na cikin array, sai na sa i. To zai fara daga 0, sai ga ya bamu hi Musa 87 da 100. Kun ga ya bamu su hi Musa 87 da 100. Kun ga mun iterating cikin wannan array ɗin kenan. To haka za ka yi ta using da wannan for loop ɗin, kana running ɗin wasu code ko kuma ka sa wani code ya ma wani aikin. While loop ana aiki da shi ne wajen iterating ɗin wani code yayin da wani condition ya kasance true. Idan kuma condition ɗin ne ya kasance false, to kawai sai wannan while loop ɗin ya tsaya. Shi ma na farko za ka fara creating ɗin variable a waje, ba kamar wancan ba. Shi a for loop za ka haɗe komai da variable ɗinka da condition ɗinka da increment. Amma shi kuma while loop za ka fara creating ɗin variable a waje, sannan sai kai condition, sai kuma increment a cikin code ɗinka. Za ku gani yanzu insha Allah. Za mu yi space variable i. Za ka iya sa wani suna da kake so, sai ne equal to 0. Za ka iya fara da kowace number, sai na zo ƙasa, sai na ce while, sai na rubuta condition ɗina a parenthesis, sai na ce while I is less than, ba zan saka is greater than ba, saboda idan ka sa is greater than to code ɗin naka zai zama wani iri daban, sai ga ya baka malfunction. Amma za ka iya yin testing, kai trying, sai ga abin da zai baka, amma sai ka kula sosai saboda akwai code ɗin da yake lalata system. Bari na ce while I is less than 10, sai na zo gaba, sai na sa parenthesis, sai na ce console.log, zan ce i. To amma anan ba zan bar shi i ba, sai na yi zo nan ƙasa na sa i sannan plus plus. Na yi increment kenan. Idan ba ku manta ba, already a baya mun yi wannan increment ɗin da kuma decrement, wanda za ka sa minus minus ko kuma plus plus. To shine amfanin sa, ana using da su ne a yi building ɗin wani code. To yanzu idan na ce run, kun ga ya bani kamar wancan tun daga 0, 1, 2, 3 har zuwa 9. Shi ma idan nan za ka sa i kamar 7, Shi ma kun ga ya bani kamar sai ka rasa meye bambancin su ne. Ai wancan ma duk iri ɗaya ne. To ya danganta, shi wannan an fi aiki da shi ne wajen wani condition wanda zai kasance true ko kuma false. Shi kuma wancan kawai za ka sa iya digit value ɗinka ne da kuma iya adadin da kake so ya ma running na for loop. Amma shi wannan idan wani condition ya kasance true a koyaushe, ko da ba number ba ce ba, to zai ma aiki. Amma shi wancan ba hali ka sa mai wani condition na statement haka, sai dai dole condition na digit haka ko numeric abu. Shi kuma wannan za ka iya sa misali kala ta kasance kaza, ko kuma an kasance a shafi kaza, ko ana scroll ɗin shafi kaza, to ya kasance yana running, amma kuma ana dakatawa sai ya tsaya shi ma. To bayan nan zan ɗauko wannan array ɗin nawa shi ma, sai na iterating, sai na ce nan while I is less than, sai na ce my array dot length. Kun san zai yi return ɗin numeric value a nan gurin. Idan na yi running shi ma kamar wancan, to amma kuma matsalar za ku ga cewa ai nan 7 ne, shi kuma wannan ai 4 ne, to ba zai bamu komai a cikin console ba. Sai na dawo nan na saka 0, sai na yi running. Kun ga ya bani gashi nan 0 1 2 3. To yanzu za mu iterating shi ma through wannan array ɗin da wannan while ɗin. Yanzu sai na zo nan, sai na ce my array, sai na sa angle bracket, sai na saka I, sai na yi running. Kun ga shi ma bani kamar wancan hi Musa 87 da 100. To wannan shi ma shine da ake aiki da wannan while loop ɗin. Saura kuma do while loop. Shi kuma do while loop kamar while loop yake. To amma sai dai bambancin shi, shi while loop zai zama na cewa dole sai condition ya kasance true sannan zai yi iterating ko ya running, yana zama false zai dakata. Amma shi kuma do while loop ba zai wannan ba, dole sai ya fara yin running ɗin code da farko, sannan ko true ne ko false ne sai ya fara running ɗin wannan code ɗin, sannan kuma daga baya duba ya gani condition ɗin ya dace a ci gaba ko kuma a tsaya. Shine bambancin su. Yanzu dai kamar wancan za mu fara creating ɗin variable na i, ko kuma yanzu bari na sa kamar j, sai na ce equals to 0. To shi yadda zan fara sa do haka, sai ne space. A shi wancan while ɗin ana sa parenthesis, amma shi wannan sai ka fara sa curly braces, kuma za ka fara creating ɗin block kenan wanda za a yi running. Sai ne haka, sai na sa console.log, zan ce j. Already da mun yi aiki da i, amma yanzu j ce. Sai na dawo kuma ƙarshen shi, kuna gani, sai na ce while. To a nan zan rubuta condition ɗin j is less than, misali shi ma zan iya cewa kamar 7 haka. To amma kada ku manta, yanzu idan na yi running code ɗin nan zai bani matsala ne saboda ban yi incrementing ba, sai ya lalata min program ko kuma ya sa application ɗin ya tsaya. Sai na shigo nan shi ma, sai na yo down, sai na i, sai na sa ba i zan ba kai j, sai na ce plus plus. To sannan zan yi running. Kun ga ya bani 0 1 2 3 har zuwa 6 kenan. Amma bari ku ga bambancin shi da while loop. Shi while loop, idan ba ku manta ba, idan condition ya kasance false to ba zai yi running ba kwata-kwata. Kamar misali nan mun ce when j is less than 7, to amma nan bari na sa j is equal to 10. A while loop kun ga ba zai mana printing ɗin komai ba, amma a wannan bara ku gani ina yin running. Kun ga ya bani value na wannan, ya fara running ɗin code ɗin, sannan kuma sai duba sai ga a to ai kuma less than 7 aka ce, to sai ya dakata. To shine bambancin su na do while loop da kuma while loop. To bayan nan kuma zan mai da value nan ya zama 0, sai kuma na zo na iterating through wannan array ɗin. Shi ma zan zo sai na ce a nan when j is less than my array, sai na ce dot length. Kun ga ya bani 0 1 2 3 kamar dai wa'incan. To nan gurin idan ina son printing ɗin values ɗin na array ɗin, sai na ce my array, sai na angle bracket, sai na sa j. Ina yin running, kun ga dai kamar wancan ya bani hi Musa 87 da 100. To wannan dai shine dai loops kenan. Akwai for loop, akwai while loop, sannan kuma da do while loop. Kowanne ya danganta da irin aikin da za ka yi da shi. Sai ka zo yin aikin sai ka tsaya ka gani wanne ya kamata ka sa a cikin program ɗinka na wannan lokacin.
To masha Allah, daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes, sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.